Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau za mu tashi aya ta 84 daidai cikin suratul Isra, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Aya ta 84 cikin suratul Isra'i. Wato wata aya ce ta Alƙur'ani wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar da ita, kuma kun san Ƙur'ani kalma ce ta Allah ko? Kuma kalmar Allah siffar Allah ce. Shi yasa ita kalmomin suna nan tun fil azal, kuma ba halittar ta aka yi ba. Domin kalmar Allah siffa ce ta Allah tabaraka wa ta'ala. Abubakar ibn Abi Quhafa, kamar da wasu malaman tafsiri suka ambata, yake cewa shi duk cikin Alƙur'ani bai ga wata aya wacce take arjalil mu'min min hadhihi al-aya fiye da wannan ayar ba, wadda za mu karanta. Wato wata aya ce da in ka karanta ta sai ka ji ka samu sauƙi, kuma ka ga hankalinka ya kwanta, domin kana da Ubangiji wanda yake gabanka, kana kuma da rayuwa wacce za ka samu sassauci a cikinta. Karanta wannan aya zai fito maka da abin a fili, duk da cewar kowane malami, malaman tafsiri sun yi mata fassara mai daban-daban, amma dai abin da Abubakar ibn Abi Quhafa ya faɗa, Abubakar ibn Siddiq, wata abaci wanda za ta ba mu sha'awa ga baki ɗaya. Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa kul, ka ce da su, Allah yake ce da manzon Allah na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ce da su da ni da kai duk ya gaya mana. Amma a wancan lokacin a faɗa musu waɗanda aka ce ayi wa wannan magana, waɗanda yake kafiran Makka ko kuma Yahudawa. Duk da wannan suratul Isra sura ce wacce take makkiya, wasu suka ce akwai ayoyi madaniya a cikinta, kamar wannan matan na ciki, wallahu a'lam. Cewar ya faɗa musu kullu ya amalu ala shakilati, kowane ɗan adam da kake kallo yana yin aiki ne bisa irin ɗabi'ar halittarsa, ko kuma bisa irin niyyarsa, ko bisa irin mazhabinsa na rayuwa, ko bisa irin tunaninsa, ko bisa irin yadda yake hangen al'amura. Kenan duk wani ɗan adam da ka same shi da wata ɗabi'a yana yin aiki, to aikin ya dace da irinsa shi. To kuma sai musulmai da mumune sai su samu sauƙi. Da Allah tabaraka wa ta'ala ya yi ka mumuni, yanzu ka san cewar ka dace da imani. Allah tabaraka wa ta'ala bai mai da kai ɗan iska ba saboda baka dace da iskanci ba. Shi yasa daga lokacin da ka tarar mutum yana taɓara, in ka kalle shi zaka ga yayi kama da wannan taɓarar. Duk da akan ce wani lokacin mugu ba shi da me kama, amma ba shi da kama ga wanda bai san shi ba. Amma mutumin da ya san shi, in ya kalle shi zai ce wannan ba mutumin kirki ba ne. Ala ayyi halin, shine kulka ce da su kullum kowane ɗan adam da kake kallo a duniya ya amal yana yin aikinsa ne ala shakilatihi, a bisa ɗabi'arsa ta halitta. Wannan wata fassara ce, wasu ce niyya, wasu ce mazhabi, wasu ce ɗariƙa tashi da yake kanta, wasu su nuna irin tunaninsa, wasu kuma su faɗi wasu maganganu, duk dai ma'anar shakilati. Amma da ala ayyi halin, wannan ayar sai ta zama mana da sauƙi mu da Allah tabaraka wa ta'ala ya hore mana faɗin kalimatu la ilaha illallah. Shi yasa Abubakar ibn Abi Quhafa da ya karanta ayar nan sai ke cewa ita wannan ayar a wurinsa ita ce arja lil mu'minina. Babu ayar da tafi wato sassauta mu ne samu sauƙin kwaɗayin shiga aljanna irinta. Domin shi kuma inda ya fassara ta aka ce kul, ka ce kullun ya amalu ala shakilatihi, ya ce ababai ne guda biyu. Ɗan adam mumuni yana shakila ɗinsa shine yana iya aikata zunubi. Shi yasa da ni da kai duk za mu iya yin zunubi. Amma shi Rabbul Gafur kuma daga cikin shakila na Allah tabaraka wa ta'ala shine kuma me? Shi yana gafarta me?
Zunubi. Kenan mu a halittunmu muna iya yin laifi. Fa alhamaha fujuraha me wa taqawaha. Wannan ni da kai ne muna iya aikata laifi. Shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala rabbun me ghafur ne, Ubangiji ne wanda yake gafartawa. Shi yasa Allah baya gajiya da bawansa ya ɗaga hannu ya ce a yafe, sai a ce je ka dai an yafe din, sai me? Ba wani abu ba ne ai. An isa, ai shine isar, isa ce. Kuma shi Allah Tabaraka wa ta'ala ya isa, kuma ya ishi bawa. Shi yasa yake ce da shi alaysa Allahu bi kafin me abda. Allah bai isan ma ba ne kai, ai ya isa. To da haka halitta ta bil adama da kake kallo kaf, kada ɗan adam ka kalle shi a bisa halittarsa yana aikata wani aiki ka ji wai kada mamaki. Ba abin mamaki ba. Yana yin aiki ne gwargwadon irin ɗabi'arsa ta halitta shi. To kai kuma ka yi wa Allah godiya da Allah ya sa kai kuma ba irinsa ba ne. Shi yasa kuma duk da haka ba a san shamata, domin Allah ne ya halicce ka. Za ka zo ka tara wani ɗan adam yana aikata wasu abubuwa babu daɗi. To kai kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya tseratar da kai, kai kuma wannan abubuwan baka me aikata su. Shi yasa daga lokacin da ka gan shi sai ka yi wa Allah godiya kai da Allah bai mayar da kai irin shi ba. Shi kuma ka roƙa masa Allah ya yaye masa wannan fitina da kuma bala'in mai da yake ciki, domin shi ma ya samu sauƙi a duniya ya kuma samu sauƙi a lahira. Farabbukum a'lamu biman huwa ahada sabila, domin Ubangijinku ya fi kowa ilimin sanin wanda ya fi daidaituwa akan tafarki. Duk mutumin da yake dama ɗabi'arsa zai daidaita ne, sai kaga Allah ya datar da shi ga addini. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya san wanda ba zai shiru ba. Akwai wanda Allah ke cewa sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum, Allah ya ce me? La yu'minuna. Wa'annan wallahi duk ɗaya ne, ko kai wa'azin ko kada kai wa'azin, malam ba zai yi imani ba. Akwai kuma mutumin da zaka zo ka taras, wallahi daga lokacin da zaka zo ka ce da shi yi kaza, kai ka ce jiran ka yake akan aikin alheri. Babu wani wahala da za ka yi a duniya wanda zai sa ɗan adam ya dawo kan daidai sai idan Allah ya nufe shi da me? Da wannan shiriyar. Shi yasa Allah yake ce da manzansa sallallahu alaihi wasallam, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Wanda kake ƙauna kai baka iya shiryar da shi, ba aikin ka ba ne, amma akwai shiryar da kuma tana hannunka. Innaka la tahdi ila siratal mustaqim. Zaka ɗora ɗan adam akan tafarki madaidaici. Manzon Allah in ya maka wa'azi gaskiya faɗa maka, in ya ce da kai kai kaza gaskiya faɗa maka. Duk maganganun manzon Allah shiriya ne, amma ƙubuli fa wannan sai Allah ya so. Da haka za ka yi ta wa'azi ka tarar wani wallahi ba zai ji ba. Shi yasa matsayinka na musulmi kada ka damu da surutai na jama'a, kuma kada ka yi ƙoƙarin sai ka burge su. Domin inda burge ɗan adam yana jawowa ɗan adam ya ce la ilaha illallah, ku faɗa mu wanda yake da rayuwar burgewa da ta wuce ta manzan Allah. Babu. Domin shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daidai yake. Allah ce innaka la'ala me khuluqin azim. Ɗabi'unka Allah ya ce sun yi. Ina ganin fassara ta fi dacewa ko? Irin ɗabi'unka me sun yi. Wato ɗabi'u ne wanda duk mutumin da ya kalla ɗabi'a ta yi. Al'ummar da suka sanya manzo Allah laƙabin al'amin, da yawa cikin su mutuwa suka yi a cikin kafirci. Kuma su suka ce amintacce ne baya ƙarya, ya kuma kira su zuwa ga gaskiya kuma suka ƙaryata shi. Domin ka dace da shari'a, wallahi wannan wani al'amari ne na Allah. Shi sa kullum ka dinka yi wa Allah godiya da Allah ya sa ka dace da me? Da wannan shiriyar. Wallahi ba dabarar mu ba ne malamai, ba wayan mu ba ne, Ba ilimi ba ne ya mana yawa muka fahimci shiryan nan. Wani irin muwafaƙa ne, dacewa ce. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya so mu da irin wannan mai shirya. To haka ma a duniya zaka tarar ɗan adam sun kasu kashi-kashi. Haka kuma ranar tashin alƙiyama ɗan adam za su kasu kashi biyu. Fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Wasu na aljanna, fata na da mu da ku Allah ya sa mu ne. Wasu suna wuta, ba ne wa wani kwaɗayi ya shige ta, amma dai Allah ne ya ce wasu za su shiga wuta. Babu yadda za mu. Kuma wutar za ta cika, haka Allah ya faɗa, bayan da za mu. Yawma naqulu li jahannama halimta la'ati, me za ta ce? Fataqulu hal me min mazid. Allah zai ce da jahannama kin cika, domin yayi alƙawari. Me ya gaya wa shaidan? Ya ce la'amla anna jahannama minka wa mimman tabi'aka minhum me ajma'in. Ya ce sai na cika wutar jahannama da kai da waɗanda suka maka biyayya, waɗanda za ka gayyace su zuwa ga sharri kuma su ma biyayya. Ce wallahi sai na cika wutar jahannama da ku. Shaidan ya ce ba komai, duk abin da zai faru ya faru. Kuma ɗan adam ya bi shi. Kuma bayan an ba ɗan adam wannan labarin, to shine Allah zai kira aljannar, ya zai kira wutar kai, ya tambaye ta kin cika? Ta ce Allah akwai ƙari. In akwai ƙari a ƙaro. Kun ga wata motar tamu da muke transport policy da kuke tada, a za ga ta cika. Duk wanda yake Abuja ya santa. Za ka ga ta cika dam, amma sai ka ga an tsaya kuma ana neman me fasinja. Sai ka fara tunani wai wannan fasinja a ina za a zira shi? To balle wuta. Ta ce ya Allah akwai wani ƙari ne. Ya tabbata cikin hadisi sai Allah ya taka ta tukunna. Ta yi ƙaraji ta ce Allah ya yi, ya yi, ya isa haka. Kuma domin ma a ƙara taimakawa ɗan adam, amma in dan ta ita ne a mai ta cikan, amma a ƙaro za ta yi maneji. Domin duk wanda ya shiga cikinta yanzu Allah ne ya umarce ta da ta azabtar da shi. Ita kuma ba ta saɓawa Allah akan umarnin da Allah ya bata. Kuma daɗi take ji tana aiwatar da umarnin da Allah ya mata. Shi sa lokacin da aljanna da wuta suka yi jayayya, wannan ta ce na fiki, wannan ta ce na fiki, Allah ya tsaye da su gaba ɗaya, ya nuna kowace tana yin aikin da aka umarce ta ta yi ne. Ya ce ke aljanna ke rahama ta ce, wancan kuma azaba ta ce nake azabtar da bayi waɗanda suka ƙi daidai. Da haka sai a samu kwanciyar hankali. Kowace sai ta ja aka ce to shikenan babu jayayya. To amma kuma duk abin da za ka yi ka tabbatar da cewa ranar tashin alkiyama in aka tashi gangaro da kai, a gangaro da kai cikin rahamar Allah. Ubangiji shi kaɗai ne ya san waɗanda suka fi zama a kan shari'a, Allah kaɗai ne ya san su. Da haka duk mutumin da ka ga an shiryar da shi, wallahi Allah ya san dama shi zuciyarsa da yanayinsa irin yanayi ne na shiryayyu, haka Allah ya halicce shi. Allah kada ka ɓatar da mu bayan ka shiryar da mu. Wa yas'alunaka anir ruhi. Wato ga abubuwa da dama wanda aka zo musu da shi na addini, sai gashi sun zo suna yi wa manzon Allah tambaya akan wani abin da bai da mahimmanci a wurinsu. Babban matsala ta ɗan adam a lokacin da aka ɗora shi akan daidai, ake ƙoƙarin ya fahimci rayuwa, sai ka ga ya zo kuma yana karkatar da magana zuwa ga wani abin da ba zai amfane shi ba. Shi yasa kun ga tambayoyi, duk tambayar da ka san in ka yi ba za ta mi amfane ka ba, ka aje mata a ƙasa. Domin Allah, manzo Allah da kansa yake cewa abin da ya halakar da al'umma da suka shuɗe bayan ku, kasratu masaili wa ikhtilafihim ala anbiya'ihim, yawa yawan tambayoyi da kuma saɓanin da suka rinka saɓa annaba. Domin in ka ga mutum na tambaya na ta'annatanci da kuma tambayar da ba ta da ma'ana, ƙarshen ta in an bashi ansan ba zai ba.
Haka suka dinka tambayoyi, kuma sai aka zo musu da bayanai sai suka kasa bi. Wani kuma tambayar sai kaga ta shiga wani irin lunguna, tana nema ta kwakulo abin da Allah yake nufin kada a kwakulo su ɗin, ba wai dan Allah bai san su ba, amma dan a ba ɗan adam ya samu mai sauƙi. Aka ce la tasalu an ashiya in tubda lakum me tasu'ukum. Wasu abai ba aka ce kada ku yi tambaya wanda aka fito da su karara abin ba zai muku daɗi ba, aka ce ku ɗan sassauta. Amma za ka samu wani ɗan adam sai ya yi tambaya. Shi yasa ya tabbata cikin hadisi ingantacce, manzala sama ke cewa inna a'azamal muslimina jurman may yas'al an mas'alatin lan tuharrim fa hurima min ajali mas'alatihi. Cikin musulmi wanda fi kowa zunubi, wanda ya yi tambaya akan wani abu na matsala, ba a haramta abin ba, amma ya yi tambaya a kanta, dalilin tambayarsa aka haramta abin, aka ce ya fi kowa laifi. To su kafirai maimakon su tambayi wani abu mai amfani, sai suka zo suna tambayar manzala game da ruhi, rai, ya yi musu bayani. Wannan ba rai ba shi ne asalin saƙon addinin ba. Suke tambaya game da ruhi. Wa yas'alunaka anir ruh, suna kuma tambayar ka game da ruhi. Kul, ka ce da su, ar-ruhu min amri rabbi. Shi ruhi yana daga cikin al'amura wanda Ubangiji na ya halicce su, yana daga cikin al'amura wanda Ubangiji na ya bar wa kansa mai ilimin sanin sa. Ba ku buƙata sai kun san bayani akan ruhi. Idan ka sani, me zai ƙara ma? Kamar mutum ne zai tambaya ya ce wai sandar Annabi Isa daga Annabi Musa, wannan sandar daga wace bishiya aka yi ta? Sai aka ce ɓaure ne, to sai me misali? Ko bishiyar mangwaro ne, to sai me? Kai ma za ka sassaƙa? Sai a ce wanda rubbi a sakal me hajar. Don mu'ujizar ba a sandar take ba. Ai tambayarsa ma aka yi, wa ma tilka bi yaminika me ya Musa? Qala hiya asaya atawakka'u alaiha wa ahushu biha alami ganami wa liya fiha ma'aribu ukhra. Qala alqiha ya Musa. Fa alqaha fa idha hiya hayyatun mi tas'a. Qala khudha wa la takhaf sanu'iduha sirataha al'ula. Me yake hannunka? Yace sanda ta ce, da ita nake dan dogaro kuma nake dan kiwon shanuna da sauransu da shi. Kuma akwai wani buƙata ta daban nata. Ai ba za ka zo gaban Allah ka faɗi komai ba, ko akwai abin da ba akwai wani buƙata. Kala ce to jefar da ita magani. Ya jefa, sai ga ta zama katuwar mucijiya. Fa alqaha fa idza hiya hayyatun tas'a. Aka ce riƙe ta, ya kuma gudu. Aka ce riƙe, kar ka ji tsoro, za mu mai da ita abin da take da. Sandan kana so ka tambaye sandar ta mecece? Ko kuma karen Ashabul Kahfi wani irin kare ne? Bare ne ko wani irin kare? To akwai tambayoyi wanda ɗan adam ba a buƙatar su yi su. Suna tambaya game da ruhi maimakon su tambaye abin da zai amfane su. Kul, ka faɗa musu, a ruhu, shi ruhi, min amri rabbi, yana daga cikin abubuwan da Ubangiji na ya bar wa kansa sanansa, ko kuma yana daga cikin abubuwan da Allah ya halitta, daga kalmar innama amruhu idza arada shay'an ay yaqula lahu me kun fayakun. Al'amarinsa idan ya nufin abu sai ya ce abin kasance, shi kenan abin sai ya zama. Al'amari ne na Ubangiji. Kuma mai Allah ya ce game da kansa? Ala lahul khalqu me wal amr. Duk abin da ka gani Allah ne ya halatta, al'amarin gaba ɗaya nashi ne shi Allah. To ita ma ruhin tana daga cikin wa'annan abubuwa. Ba za ku iya sanin komai akan ruhi ba, in an muku bayani ma ba za ku gane ba. Sai aka ce wa ma utitu minal ilmi illa qalila. Ai ba a baku wani abu na ilimi ba face me ɗan ƙanƙani. Abin da kuka sani ɗan ƙanƙani ne, da haka kanka ba zai iya ɗaukar bayanin ruhi ba. Ka bari in ka mutu ranar kiyama ka shiga aljanna ko kuma Allah ya sauke.
Duk da haka ɗan adam yana da wasu bayanai da ya sani akan wa ruhi na ɗan adam. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wasu maganganu kan ruhi na ɗan adam. Akwai hadisai wasu ba su inganta ba, kamar su al'arawahu junudun mujannada, kaga wannan ba ingantattun hadisai ba ne. Akwai maganganu akan ruhi na ɗan adam wanda Allah ya maganganu, manzon Allah ya maganganu akan su. Amma fa ku gane, ɗan adam ba shi da wani masaniya akan ruhi sai abin da Allah ya faɗa masa a kanta. Kuma ɗan adam baya buƙatar wannan dogon bayani akan ruhi don ba shi ne asalin tushen saƙon ba. Domin shi ruhi na ɗan adam wani abu ne wanda in aka ɗauke shi ɗan adam ya zama jiki. Duk da ruhi yana da sunaye iri-iri kuma da ma'anoni da fassara iri-iri. Wasu suka ce ruhi shine dai wannan abin da yake jikin ɗan adam wanda in aka ɗauke shi, ƙabidul arwah ya ɗauke shi kenan, sai a waye gari ɗan adam babu shi. Ga mutum har mutum a kwance amma ya tafi, ba ya iya motsa wani ɓangare na jikinsa, babu kuma wani ɓangare na jikinsa da yake aiki, ya tafi. Lokaci ya yi, ya tafi. Wasu ka ce a'a, akwai ruhul qudus, shi ma kuma mala'ika Jibril ne, ai shi ma an kira shi da suna mai ruhi. To shi ma fassara ce ta ruhi, amma ba wannan ba. Ƙur'ani ma Allah ya kira shi da suna mai ruhi. Allah ya kira kalmarsa da suna mai ruhi. Aka ce wa kalimatuhu alqaha ila Maryam, ya ce mai wa ruhun min, domin kalmar ma ruhi ce. Allah ya ce ya saukar da Ƙur'ani, Ƙur'anin sai Allah ya kira shi da suna mai ruhi domin yana raya zukata. Idan aka rasa Ƙur'ani a tare da mutum ya samu matsala. Ka ga mutum har mutum amma malam ba Ƙur'ani. Kamar da zaka zo ka tada mutum har mutum ka kalle shi ya yi wanka fiyas, ya sanya kaya mafi kyau, yana tafiya yana ba jahilai sha'awa, amma yana tafiya babu ruhi tare da shi. Wani ruhi shine ruhi na kalma ta Allah, ruhi da ke raya zuciya. Zuciyar babu alƙur'ani, zuciyar ba maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da haka fuskar ba ta da annuri, haskensa ya dishe saboda babu ruhi tare da shi. Wannan ruhin da ke sa ɗan adam ya ƙara zama mutum bayan ya rayu. To amma waɗannan suna tambaya akan ruhin da in aka ɗauke shi ɗan adam motsinsa na zahiri ya tafi. Ya ce to Allah ne ya bar wa kansa sani. Shi yasa duk wanda ya zo yake maka bayani akan ga yanda ruhi na ɗan adam yake, wannan faɗi yake yi. Allah ya ce ba ku da wannan ilimin. Shine ma'ana wa ma utitu minal ilmi illa me qalila. Abinda aka ba ku na ilimi ɗan ƙanƙani ne, bi ma'ana bai kai gabar da za ku iya fahimtar me bayani cikakke kan ruhi ba. Kawai dai ku fahimta daga cikin halittun Allah ne, Allah ne ya halicce ta, kuma kai ba za ka santa ba sai me, kuma kana raye a duniya kuma ka san akwai ta. Shi yasa ɗan adam yana tafiya, ɗan adam ya san akwai ruhi ai. To wannan sai malamai suka ce abin da ake buƙata shine idan ɗan adam ya zo da tambaya wacce ta kuma tambayar ba ta da alaƙa da bayanan da ake so a fahimtar da shi ita, to ana kawar da shi daga wannan tambayar a karkatar da shi zuwa ga yayi tambayar abin da zai amfane shi. Shi yasa daga lokacin da ka taho makaranta, kai fa ka zo makaranta kawai don ka samu amfani ne. Shi yasa zaka rinka samun wani shi kuma in ya zo makaranta kawai kurakuran da malam yake ƙoƙarin ya gano. Kaga ai ka samu matsala. Yanzu kai a barka a rayuwarka kai kullum kuskure kake nema. Ai kai ka samu matsala a rayuwarka. Maimakon ka tsaya ka ji wani irin amfani zaka samu, kuskure kuma kowa na yi.
Idan aka fahimci mutum ya yi kuskure, sai a gyara masa. Ba na ƙasu ba ne, ba tawaya ba ne don ka yi kuskure, kuma ba tawaya ba ne in baka san abu ba, ba tawaya ba ne. Saboda kun gama nan gurin gabaki ɗaya, taron nan da muka yi gaba ɗaya, abu ɗaya muke fata: ranar tashin alkiyama mu shiga ina? Aljanna. Malam, duk wanda ya shiga aljanna shi ya nasara kawai. In na ga dama in ta karatun nan wanda ke ni ba zan kwatanta kaina ba, saboda aljanna zan shiga. Wannan shine fatana, saboda duk abin da zan zo in karkata in kawo misali da ba za a, a'a, aljanna zan shiga insha Allah. To ita aljannan nan dai, ita dai muke so a shiga. Da haka idan kuskuren ɗan adam zai kai shi aljanna fa ni'ima, idan daidanka zai kai ka mai aljanna fa ni'ima. Amma kun gane, zunubi ba hanyar shiga aljanna ba ne. Idan ka ɗauki zunubi wata mota ka shiga, wanda ita kuma motar bus stop ɗinta wutar jahannama ce. Shi yasa daga lokacin da kake aikata zunubi, kai ma ka faɗa kanka ina ka dosa. Mota ce kuma ka shiga, ba ta da kwandasta, direba ne kuma baya ji baya gani. Hanya ɗaya ne, tazakkaru fa idahum mai mubsiru. Kai za ka yi wa kanka faɗa kawai. Idan ka fahimci fa gaskiya akwai matsala, motar da ka shiga direban kurma ne kuma bebe ne kuma makaho ne kuma wutar jahannama yi, me ya kamata ka yi? Sai ka faɗo. Allah Ubangiji ya sa mu gama lafiya. Nan za mu dakata insha Allah tabaraka wa ta'ala. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, za mu tashi aya ta 86, inda Allah ke cewa wala in shi'ina lanadhhabanna billazi awhayna ilayka. Allah Ubangiji ya sa mu gane.